بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, bayan mun idar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi salati ga manzon tsira annabi mu annabi Muhammad, da shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi gurabu ranar kiyama. Mun gaida ku gaisuwa na musulunci, muna muku barka da warhaka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya jagorance mu cikin wannan zama, ya sa mu yi katari wurin duk abin da za a yi wannan bugirin, kuma Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan aure da aka ɗaura. Na je mu dai zuwan mu wannan wuri ba mun zo ne mu zo mu yi wa'azi ba, mun zo ne mu zo mu zauna a zo a muna wa'azi. Don haka ba wa'azi za mu yi ba, amma tunda malumma sun bukaci mu faɗi wani abu, ɗan nasiha nake son in juyar da shi zuwa ga ɗan uwanmu Malam Musa Salih. So da yawa idan ana shirye-shirye kan lamari na aure, kaga ababen da ake fama ana bukata a ga an tabbatar da shi a ɗaki da za a yi zaman aure a ciki, an fi ɗaukan wayannan ababen da muhimmanci fiye ga hakkoki da ita mace da za a ɗauko ta daga wani wuri a zo a zaunar da ita a cikin ɗakin hakkokinta. Sai ga namiji ya yi aure sau da yawa ba a kai ko ina, sai ga ita mace tana da ta sani da ta shiga cikin wannan auren, saboda an fi mai da himma kan shirye-shirye a gyara ɗaki da abin da ya shafi lamari na bukin aure. Amma bayan an ɗaura auren, me za a yi bayan ɗaurin aure? Sau da yawa inda matsaloli suke kenan. Don haka ɗan uwa Musa Salih, da yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka ɗaura maka aure, ita mace da aka ɗaura aurenka da ita, ka tabbatar cewa iya ce a inda take, tana da dangi, tana da ‘yan uwa, tana da masoya. Amma saboda yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsari, ita mace ne za ta baro inda take ta komo wurinka. Ya kamata ka sani cewa yanda kake ji da kanka kai ɗa mai ‘yan uwa mai dangi, ita ma haka take. Duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na hakoki akan mata ko akan matanka, ita ma tana da wasu hakokin a kanka. Domin da yawa daga cikin maza, ko ba a tafi makaranta ba, an san ayan na ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kowane namiji ya kiyaye wannan, sai ce tare na ni ba ta bani hakkokina, domin ya san hakkinsa. Sai manta kan Allah subhanahu wa ta'ala ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk wani abin da aka ɗibiya a kanta na nauyi da hakkoki da za ta bayar, ita ma tana da irin shi akan mijinta da nagarta. Da haka yayin da ka auro mace, ko da ta fi kowa dukiya a duniya, cefane kai ne yake nauyi a kanka, kai za ka ciyar da ita. Wannan hakki ne Allah subhanahu wa ta'ala ɗibiya ma, sai dai ita matan ta yafe ma, wannan ita alkhairi ne ta yi. Amma baka cewa ba ta da tausayi, ba ta ga dabaran da nake yi ba, cewa za ka aure ta kaga ka kai ne. Da haka ba a buɗe ƙofa kawai aka sake ku yi aure ba. Shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Sai mutum ya samu cikakken iko, ba a nau'insa guda biyu gaba ɗaya, kana da ƙarfi da sha'awa da bukatan zama da mace, sa'annan kana da inda zaka zaunar da macin, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka mata sutura. In baka da wannan, baka cika ka yi aure ba, sai ka zauna ka yi haƙuri, ka rinka yin azumi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara. Da haka yayin da kake ci, ka ciyar da matanka, yayin da kake sin sutura, ka mata sutura. Wannan zance ne da ya tabbata cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin mu maza yau muna da wani hali, sai ga mutum ya ce ni shayi in ainihin madara bai ci ba a ciki ban iya sha. Amma sai cewa matan, kin san yanzu maneji ake yi, dan haka ke dai ki sha ruwan bunu yayi. Kawai in ki sa Lipton, kawai ki sa sikiri ya isa. Amma shi kuma bai iya sha irin wannan. Kaga wannan rashin adalci ne da kula da hakkin mace. Dan haka ba zance mai yawa zan yi ba. Mace tana da hakki kan kamalan.
An ɗaura aure yau, daga yau rayuwanka ya sake, wani responsibility ya zo a kanka wanda jiya ba shi, an ce ka bayar, an ce ka aje kuɗin sabuli, an ce ka aje kaza. Kada ka gaji, abinda ka ce za ka iya kenan aka ɗauko gaɗiya aka baka. Da haka ka kula da wannan ainihin wayannan hakkoki na mata. Idan kai ƙoƙari ka tsare wannan ta ɓangaren ka, ita ma mace in ta tsare ɓangaren ta, sai aure ya yi daɗi, zama ya yi daɗi, har mutane suna kwaɗan su ma a ce da su ma suna zama irin naku. Amma an ka ainihin kau da ido daga barin kula da hakkokin matanka, wallahi ba ka jin daɗin auren. Haka ne in mace ma bata kula da hakkokin mijinta ba, auren ba zai yi daɗi ba. Don haka nasiha na, gajeren nasiha ne zuwa ga ango, ka yi ƙoƙari ka kula da hakkokin matanka, ka ba ta hakkinta kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ta, sai kuma kai ma ka bukaci naka hakkokin gwargwado, kai ma a baka. In an yi haka an zauna lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, yadda muka tattara a wannan wuri ana murna don wannan auren, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kada zaman ya zamo ƙarshen shi wannan gida ne na duniya. Allah ya sa za a je a tare ne a gida na aljanna ranar kiyama. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Wannan shine takaitaccen nasiha da ke shi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma babban malaminmu a Sheikh Mansur Anas, Allah muke roka ya saka masa da alkhairi da wanga nasihu masu tsada da ya mana, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi. Ba tare da bacin lokaci ba.